Kwamarat Hashim Dungurawa dai shine shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, ya bayyana cewa dukkanin kafatanin 'ya'yan jam'iyyar NNPP ba su gamsu da wannan hukunci da kotun ɗaukar ƙara ta yanke ba a wannan rana, wadda ta kori Injiniya Abba Kabir Yusuf a ƙarar da ya shigar gabanta. Yana ƙalubalantar hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi a Kano, wanda ita kuma kotun ɗaukar ƙarar ta kori Injiniya Abba Kabir Yusuf dogaro da cewar ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Kwamarat Hashim Dungurawa ya ce za su tafi zuwa kotun ƙarshe, wato Supreme Court, wadda Malam Bahaushe yake mata kirari daga ke sai Allah ya isa. Ga dai jawabin na Kwamarat Hashim Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano.
Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu murna da wannan hukunci ba, kuma in Allah da lauyoyi gwamnati za su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka. Kuma matsayin na jam'iyya muna gaya wa duniya da mafi goya bayan mu cewa wannan hukunci bai wani daɗi ba, kuma za mu ɗauki matakin da ya dace insha Allah.